Sirrin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bamu, ya ce mu dinga biyawa idan damina ta shigo. Allah da ikonsa, gashi yanzu daminan ta shigo. Wannan hadisin an karɓo shi ne daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Ya ce duk wanda ya biya wannan sirrin, Allah zai kiyaye ka har daminan nan ta shigo ta fita. Allah zai kiyaye ka, tsawa ba za ta faɗo maka ba, tsawa ba za ta faɗo ma 'ya'yanka ba, tsawa ba za ta faɗo matanka ba, tsawa ba za ta faɗo ma wani ɗan uwanka ba, kuma tsawa ko iska ba zai faɗo ma gidanka ba ko kuwa wani ƙaddaranka ba in ka biya wannan sirrin. Ya ce Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce da za ka biya wannan sirrin, Allah ya kiyaye, a ce tsawon ya faɗo maka sandiyan shahadanka, ya ce to ranan tashin alkiyama cetonka yana hannunka, fansar ranka yana hannunsa. Ya faɗa maka in ka biya wannan sirrin. Wannan sirrin shine sirrin da ake biyawa: subhana man yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min hifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhana man yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min hifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana biyawa kafa bakwai. In ka biya kafa bakwai kadai, shikenan Allah zai kiyaye ka a cikin wannan daminan, albarkacin Annabi Muhammadu. Ba wai ana nufin sai ka biya kullum ba, so ɗaya in ka biya kawai kafa bakwai, falillahi alhamdu. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu, Allah ka cika zuciyarmu da manzan Allah. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da manzan Allah.